Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji Rasha ta kai harin makamai masu linzami da ya wato da ya ritsa da farar hula a yankin Donetsk. Babbar jami'ar diflomasiyyar Amurka ta ce sojin Nijar da suka yi juyin mulki sun ki bari ta gana da shugaba Bazoum a ziyarar da ta kai. Za mu je Nijar ɗin kai tsaye domin jin halin da aka wayi gari. A Najeriya kuwa, ƙungiyoyin da ke yaƙi ne da cin hanci da rashawa suka nuna damuwa kan mutanen da shugaba Tinubu ya zaɓa a matsayin ministocinsa.
Sakatare na gwamnati shi da kansa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa tana bincike a kansa, bata share shi ba. Kuma gwamnoni suwa da ake binciken su akan cin hanci da rashawa, shugaban ƙasa Tinubu ya murus ya ba su makaman nan.
Su kuwa masana sha'anin tsaro sun ce sai an yi taka tsantsan da tuban da wasu shugabannin 'yan bindiga ke cewa za su yi a Najeriya.
Amma a baya mun ga cewa an yi hakan ba wanye lafiya ba, an yi ƙoƙarin yin sulhun da su, har ma waɗansu su sun zo an yi bukukuwa, an ce sun mika bindigu, sai kuma mu ga cewa ungulu ta koma gidanta na tsamiya.
To muna ɗauke da kuma rahoto kan yadda ake cin zarafin mata a gidajen da ake musu ruƙiya a ƙasar Sudan da Morocco, amma bar mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Babbar jami'ar diflomasiyyar Amurka ta ce sun yi tattaunawar keke da keke mai matuƙar tsauri da sojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Muƙaddashiyar mataimakin sakataren harkokin cikin gida a Amurka Victoria Nuland ta ce sojin da suka yi juyin mulkin ba su amince da maida Nijar kan turbar wato demokuraɗiyya ba. Shi kuwa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken cewa ya yi.
We strongly support the work that ECOWAS is doing to try to help restore.
Ya ce muna goyon bayan matakin da ECOWAS ke ɗauka domin maida mulkin demokuraɗiyya a Nijar da kuma buƙatar sakin Bazoum da muƙarraban gwamnatinsa da ake tsare da su. Sai dai Ms. Nuland ta ce sojojin sun ki amincewa ta gana da hambararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Jami'ai a Ukraine sun ce da yammacin jiya Litinin mutane takwas ne suka mutu lokacin da dakarun Rasha suka kai harin makamai masu linzami a wato a gabashin birnin Pokrovsk, kuma biyar daga cikin su farar hula ne. Shugaba Volodymyr Zelensky dai ya ce lamarin mai tada hankali ne.
Дорогі українці, українки, зараз триває рятувальна операція в Покровську.
Ya ce ma'aikatan ceto na can Pokrovsk da ke yankin Donetsk. Rasha ta kai hari yankin da farar hula ke fama da rayuwa. Tsakanin makamin farko da na biyu mintuna 40 ne kawai. Masu kuma aikin ceton ya ritsa da su ne lokacin da suke ƙoƙarin gano waɗanda baraguzan gine-gine ya danne. Wani bincike da sashen Larabci na BBC ya gudanar ya gano zarge-zargen cin zarafin mata ta hanyar lalata da su a gidajen da ake yi musu ruƙiyar cire aljanu a ƙasashen Morocco da kuma Sudan. Ana dai zargin masu ruƙiyar ko kuma masu taimaka musu da yi wa matan fyaɗe da hillatar waɗansu matan domin yin lalata da su.
We found disturbing evidence that women who'd gone to spiritual healers for help.
Wakilar BBC ta ce mun gano kwararan shaidu kan yadda halin da mata suke shiga idan suka je a yi musu ruƙiya. Wani mai ruƙiyar ma ya buƙaci yin lalata da 'yar jaridar da ta yi shiga burtu a madadin BBC. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Australia sun bayyana yadda suka yi aikin haɗin gwiwa da hukumar FBI wajen gano gungun masu cin zarafin yara ta hanyar wato ƙetarawa da su ƙasar Amurka. Kwamandan 'yan sanda Helen Shena ta ce a shekarar da ta gabata binciken da suka gudanar ya kai ga kama maza 19 da kuma kuɓutar da yara 13 waɗanda aka yi nufin ƙetarawa da su Turai. Amma kuma hakan ya kai ga mutuwar jami'an tsaro biyu a lokacin musayar wuta da ɓata garin a birnin Florida na Amurka. Helen ta kara da cewa binciken kisan jami'an nata sun kai ga gano gungun waɗansu maza a Australia waɗanda ke yada hotunan cin zarafin yara da kuma musayar saƙonni tsakaninsu da 'yan wasu ƙungiyar na daban. Kawo yanzu kuma FBI ta kama mutane 79 da ake zargi da cin zarafin yaran.
China ta sabunta buƙatar Philippines ta ɗauke jirgin ruwan yaƙi da ta girke a kudancin tekun ƙasarta da take kallo a matsayin mallakinta ne. Tun shekarar 1990 ne Philippines ta wato ta girke jirgin mai suna Second Thomas Shoal a wani mataki na tabbatar da ikirarin da ta jima tana yi cewa wannan yankin ƙarƙashin ikonta ne, lamarin da kuma ya fusata China. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta ƙara tsami a ƙarshen mako a lokacin da Manila ta zargi masu gadin tekun China ɗin da amfani da feshin ruwa kan wani kwale-kwalen jami'anta lokacin da suke hanyar kaiwa sojin ruwan kayan buƙata. China dai ta yi biris da kiraye-kirayen ta janye daga wannan yanki wanda aka ce mata bata da cikakken iko da shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga jamhuriyar Nijar. Sojojin da suka yi juyin mulki ne kuma suka naɗa sabon firaminista ta hanyar wato suka naɗa sabon firaminista, hakan ne kuma suka yi wasu naɗe-naɗe a wasu mukamai na koli. To yanzu kuma kai tsaye muna tare da abokiyar aikin mu Cima Ila Isufu daga Yamai. Cima, barka da safiya.
Barka da safiya, Badariya.
Yawwa, na ce wane ƙarin bayani zaki mana game da waɗannan naɗe-naɗe da su wato jagororin juyin mulki suka yi a nan jamhuriyar Nijar ɗin?
To ƙarin bayani a game da waɗannan naɗe-naɗe shine cewa sun naɗa Lamine Zeine, tsohon ministan kuɗi na gwamnatin Marganyi Tanja Mamadu, kuma wanda yanzu haka shine shugaban bankin cigaban Afirka, wakilin shugaban bankin cigaban Afirka a Chadi, a matsayin firaminista. Ta haka ne kuma suka naɗa Janar Ahmadu Didili a matsayin shugaban hukumar wanzar da zaman lafiya ta HACP. Kafin kuma sun naɗa Janar Abu Tage Muhammadu a matsayin sufeto janar na soja da kuma gendarmerie. Ta haka kuma suka naɗa wani shugaban soja na musamman na shugaban ƙasa wanda suka ba Kanal Ibra Ahmadu Bashiru riƙe shi. Kuma sun yi naɗin mai gurbin shi Janar Tchiani kin cewa da shugaban rundunar fada shugaban ƙasa wanda aka ba Kanal Habibu Asumana.
Da yake muna da isasshen lokaci, ko a shirye-shiryenmu na gaba za ki kawo mana rahoto akan wannan. So nake na tambaye ki na ce miki, shin me ake ciki game da ganawar da su jagororin sojin nan suka yi da babbar jami'ar wato Amurka Victoria Nuland da ta zo, inda ta yi zargin cewa wato inda ta yi ƙarin bayanin cewa ba su batta ta ga shugaba Bazoum ba? Kina da wani ƙarin bayani kan wannan?
To ƙarin bayani kan wannan shine dai ta ce sun tattauna da shi Janar Tchiani Abdurrahman Kin, inda suka yi bayani da dama, sai dai ta ce ba su ba ta dama ganin shugaban Bazoum ba. Kuma duk da hakan dai ta ce sun gane illar kawo sojojin Wagner a wannan ƙasa kamar yadda ƙasashen
Sojojin haya kenan na ƙasar Rasha ko?
Sojojin na ƙasar Rasha, ta ce sun gane illar kawo su a cikin wannan ƙasa.
Akwai waɗansu rahotanni da ke cewa wai shugabannin gwamnatocin sojin Mali da Burkina Faso da ke maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar ɗin sun kawo muku ziyara. Shin kin samu bayani kan wannan?
Eh, a jiya ne wasu ministoci na ƙasashen Mali da Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kanal Abdullahi Maiga, kakakin gwamnatin ƙasar Mali, suka kawo ziyara a nan jamhuriyar Nijar, inda suka gana da shugaban majalisar ceto ta ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Bayan haka nan ne kuma suka yi wata zama, ko kuma in ce suka yi wani zama na aiki tsakanin tawagogin sojojin ƙasashe uku, cewa da Nijar kin Mali da Burkina Faso, inda suka tattauna kan yadda za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri ɗaya tsakanin sojin sama da na ƙasa da zaran an kawo hari a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar.
To muna godiya Cima Ila Isufu, wakiliyarmu daga birnin Yamai na jamhuriyar Nijar kenan. To sai dai kuma juyin mulkin ya haifar da rarrabuwar kawuna tsakanin jam'iyyun siyasar jamhuriyar ta Nijar.
Ƙasar mu ta shiga wani hali na tsaka mai wuya. To bayan mun dogon nazari muka gano cewar a gabar da muke ciki yanzu, hanya mafi sauƙi ta samun kwanciyar hankali ita ce shugaba Muhammadu Bazoum ya amince ya yi murabus.
Jam'iyyoyin na siyasa babu ruwansu da yanayi na talaka, babu ruwansu da wane ne ga mulki.
Abin da ya dame su, ya za su yi a ce ana yi da su kulluyomin kullum kullum su ne.
To sai ku biyo mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To har yanzu muna kan batun na jamhuriyar Nijar, inda masana fannin hada-hada jiragen sama suka fara tsokaci kan yadda rufe sararin samaniyar da sojan Nijar ɗin suka yi zai shafi sufurin jiragen sama. A ranar Lahadi ne dai sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum suka sanar da rufe sararin samaniya dab da cikar wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta shata musu na mayar da mulki ga ƙasashen, wato ga zababben shugaban ƙasan. Ƙungiyar ta ECOWAS dai ta sanya ranar Alhamis mai zuwa a matsayin ranar da za ta sake zama domin duba mataki na gaba bayan cikar wa'adin. Ga rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana.
Rufe sararin samaniyar da Nijar ɗin ta yi ya ɗauki wani sabon salo a rikici tsakanin sojojin da suka yi juyin mulkin ƙasar da kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Kuma a cewar masana, lamari ne da zai shafi sufurin jiragen sama masu yawo a yankin. Kaftin Ado Sunusi wani mai sharhi ne kan harkokin da suka shafi zirga-zirgar jiragen sama a Najeriya, kuma ta wayar tarho ya shaida mini cewa.
Musamman yammacin Afirka ko musamman ma Najeriya zai shafe ta sosai, saboda yankin duba yammacin Najeriya duka tana da boda ne da Nijar. Kuma idan sun rufe sararin samaniyar su, duk jiragen da suke tahowa daga Turai har ma daga Ingila dole sai sun zagaye, sun bi ta ko Mali, Burkina Faso kafin su shigo Najeriya, ko kuma su koma su biyo ta Chadi. Wato zai ƙara tsawon tafiyar su kenan, kuma jirage za su sha mai, kuma kuɗin jirgi zai ƙaru.
Ta yaya hakan zai shafi ɓangarorin biyu, musamman ita Nijar ɗin da Najeriya?
Su Nijar za su yi asarar kuɗaɗen da ya kamata a biya idan an bi ta sararin samaniyar su, saboda na'urorin da ake amfani na bin ta sararin samaniyar su. Ita Najeriya, inda za a samu matsala shine su kamfanin jiragen saman da suke shigo, da za su shigo, za su zagaye su, dole su ƙara kuɗin tikitin jirgin sama saboda tsawon tafiyar za ta ƙaru kuma shan man zai ƙaru, su za a ƙara kuɗin tikitin jirgin sama. Saboda kin san su kamfanin sufurin jirgin sama ba za su yi asara ba.
Masanin ya kuma bayyana cewa ƙasar ta Nijar na da faɗin sararin samaniya, don haka lamarin zai shafi sauran ƙasashen da ke yankin, waɗanda a baya jirage ke bi ta Nijar ɗin, amma a yanzu sai sun yi zagaye. Matakin na Nijar ya sanya ta a cikin jerin wasu ƙasashen nahiyar Afirka waɗanda tuni jiragen sama, musamman ma jiragen 'yan kasuwa, ke zagaye sararin samaniyar su saboda rikice-rikice da suke fama da shi, kamar ƙasar Sudan da Libya da wasu yankuna a Ethiopia da kuma Eritrea. A ranar Lahadin da ta wuce ne dai sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suka sanar da rufe sararin samaniyar ƙasar a wani martani ga barazanar ɗaukar matakin soji da ECOWAS ɗin ta yi idan ba su mayar da shugaba Bazoum kan mulki ba. Haka kuma ganin gwamnatocin soji da ke mulki a Burkina Faso da Mali sun fito karara sun bayyana goyon bayan su ga sojin Nijar, akwai fargabar cewa kada hakan ya zama ƙarin wani tarnaƙi ga sufurin jiragen sama a yankin na yammacin Afirka. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja, a Najeriya.
To Majalisar Wakilan Najeriya ta ce akwai yarjejeniyoyi tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ya kamata a mutunta ba tare da an cutar da wani ba. Shugaban kwamitin, Honorable Barrister Rabi'u Yusuf, ya ce za su buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a janye wasu matakan da suka saba yarjejeniyoyin, kamar da yadda ya yi wa abokin aikinmu Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani.
To, tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin ƙasar Nijar ƙasashe ne kusan masu alaƙa kusan iri ɗaya. Wannan shi ya bayu aka samu yarjejeniyoyi da sharuɗoɗi na zamantakewa wanda zai amfanar da kowa ba tare da ya cutar da kowa ba, kuma a gane yadda za a kyautata wannan mu'amala ta maƙwabtaka da 'yan uwantaka da ke tsakanin wannan ƙasashe guda biyu.
Najeriya ta katse wutar lantarki da take bawa Nijar. Shin yana cikin yarjejeniyoyinku ko kuma a'a?
To, wato ita harkar wutar lantarki tsakanin Najeriya da Nijar harka ce da ya zamanto an yi yarjejeniya ta yadda za a samu wuta a Najeriya, kuma ta yadda za a ba da subsidize ko kuma wuta bisa rangwamci za a ba da ita a ƙasar Nijar. Wannan yarjejeniya ce wanda shugabanni tun da daɗewa suka zauna suka yi ta domin a ga cewar an tallafi juna, kuma wannan maƙwabtaka da kuma 'yan uwantaka ta ci gaba da ɗorewa kuma kowa ya amfana da ita. Ita katse wutar lantarki bisa yarjejeniyar da aka yi da Najeriya da Nijar, kusan an ɗan yi gaggawa gaskiya wajen yankewa, wato abu ne dai da ya taso cikin fushi.
Ko kuma cikin yanayi na ruɗu da aka samu kai a ciki. Kamata ya ce an ƙara tattauna, an ƙara faɗaɗa, an ƙara nazari kafin a ɗauki wannan mataki. A bisa yarjejeniyar da aka yi, an yi gaggawa ƙwarai da gaske.
Kamar wannan mataki da aka ɗauka, akwai wani haɗari da za ita Najeriya za ta iya fuskanta?
Yana daga cikin ita wannan yarjejeniyoyi da aka yi ta bayu ne saboda akwai kogin River Niger da ya yi flowing, ya fata so tun daga wajen Mali, Senegal, ya dawo Niger, ya faɗo har Najeriya, wanda ya zo ya taru aka yi kogin Kainji Dam a nan gurin. To Kainji Dam da aka yi shine ya bada yarjejeniyar da aka yi, to wutar lantarki za a samar da wuta a wutar lantarki a Kainji Dam, za a samma ƙasar Nijar wani abu daga ciki cikin sauƙin al'amari a basu masu amfana da shi. Wannan al'amarin zai sa su kuma ba za su iya datse River Niger da ya shigo gurin su masu kafa dam ko wani abu da zai katse wannan ruwan ba. Wanda ya katse wannan ruwan, to ainihin ruwan da zai hanzarta ya bada ƙarfi ga Kainji Dam to zai zama to ya raunana. Sai da haka su ba su dam ba, dam ya zo ya yi tare a Kainji, to za a san musu wani abu daga cikin wuta.
To ku duk kuna ina aka ɗauki waɗannan matakai?
To wato a al'amarin da ya faru wannan, in ka duba, abu ne abin takaici a ce ana cikin tsari na dimokuraɗiyya, a ce an zo an samu canjin gwamnati, an hamɓarar da dimokuraɗiyya, gwamnatin da jama'a suka zaɓa. To kuma wannan abin shi ya jawo sai dai yawo ko kuma ECOWAS suka tashi haikan su ga ta yaya za su fito da waɗannan abubuwa domin a gyaggyara. So lokacin da aka yi wannan abubuwan, ba wai daga nan aka, abubuwa ne da ya faru cikin hanzari, cikin rudewa, ana gaggawa ga cewa ta yaya za a ga an dakatar da masu juyin mulki, amma da an ba abin daki daki ba za a samu kai a wannan gabar ba.
Ku yanzu wanne mataki za ku ɗauka, ganin kai tsaye daga cikin maganganun ka nuna an karya ɗaya daga cikin yarjejeniyoyi da aka cimma tsakanin Najeriya da Nijar?
Za mu jawo hankalin ita gwamnatin tarayya ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasa, a His Excellency Bola Ahmed Tinubu, domin a yi ribas a mutunta wannan yarjejeniyar. Wannan hakkinmu ne wanda muke da wannan gaba.
Honorable Barista Rabi'u Yusuf kenan, shugaban kwamitin yarjejeniyoyin ƙasashen ƙetare a Majalisar Wakilan Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya, Nijar da Kamaru da Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba a cikin shirin zamu je ƙasar India, inda aka samu hatsaniya ta kabilanci. Akwai kuma labarin wasanni, amma bari mu sake tsayawa a Najeriya tukunna. Sakamakon lugudan wuta da sojojin saman ƙasar ke ta yi kan wuraren da 'yan bindiga suke da kuma maɓoyarsu a shiya arewa maso yammacin ƙasar kenan. Wasu shugabannin 'yan bindiga a yankin sun nemi gwamnati ta yi musu afuwa. Wasu majiyoyin sirri sun shaida kafar watsa labaran PR Nigeria cewa har shugabannin 'yan bindiga a jihohin Katsina da Zamfara sun aika wakilai wajen wani taro wanda aka yi shi a ƙauyen Gusami da ke yankin ƙaramar hukumar Birnin Magaji ta jihar Zamfara. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Barista Audu Bulama Bukarti, mai bincike a cibiyar Tony Blair da ke wato da ke birnin London, wanda ya ce akwai buƙatar taka tsantsan akan wannan lamari.
Dama 'yan bindigan nan duk lokacin da suka sha matsin lamba ko kuma aka je yanayi na wato daji bai ba su dama su dinga buya guraren da suke buya bayan sun kai hare-hare ba, sukan yi irin wannan nema cewa za su yi sulhu a zauna da su lafiya. Amma a baya mun ga cewa an yi hakan ba wanye lafiya ba, an yi ƙoƙarin yin sulhun da su, har ma waɗansu su sun zo an yi bukukuwa, an ce sun mika bindigu, sai kuma mu ga cewa ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Abu na biyu shine cewa dama ai abin da muka ce lokacin da Yariman Bakura ya kira cewa a yi sulhu da su shine a zuba musu wuta, idan suka ji wuta su da kansu za su fito su nemi mafita. Kaga kenan wannan magana da muka yi a baya ta fara tabbata. To amma magana su ce a yi sulhu da su bata taso ba. Shi mai laifi dan ta'adda, kamar irin ta'addancin da suke a arewa maso yamma, wato ba maganar sulhu ba ne. Idan sun ji wuta to su fito ne su tuba, su zub da makamansu, su zo su miƙa wuya ga gwamnati. In ya so idan gwamnati ta ga cewa sun nuna da na sani kuma al'ummu da aka daidaita suka yadda cewa a yafe musu, to kaga gwamnati za ta duba yiwuwar yafewa. Amma in aka yi magana sulhu, magana ce fa a zo a zauna a kan teburi, su kawo sharruɗa, gwamnati ta kawo sharruɗa, a ba su wani abu domin su daina kai wa mutane hari. Kaga wannan ba abu ba ne da ƙasa mai hankali za ta yi. Saboda haka ni dai ban goyi bayan a ce wai za a zauna sulhu da su ba.
To amma baka jin wannan karan akwai bambanci da abin da ya faru a baya?
To, ni.
Ni dai gaskiya ban ga wani bambanci ba, kuma in ka kula ba fa 'yan bindigan nan ne duka ba, waɗansu su ne. Kuma kana ga a wannan ma taron da ake cewa sun yi, cewa suke wai za su miƙa wani ɓangare ne na makam. In ya so wai sai su riƙe sauran dan su yaƙi sauran 'yan daba wanda su ma za su yaƙe su a daji idan suka ba da makaman gaba ɗaya. Wai sai in an gama da sauran 'yan daban da su ba su ba da makamai ba ne sannan su sai su kawo sauran makaman su bayar. To kaga wannan ba abu ne da hankali zai ɗauka. Idan so suke su tuba, makamansu gaba ɗaya kamata su kawo, in ya so ita gwamnati ta ɗauke su ta mai da su gurin da akwai tsaro inda ba za a kai musu hari ba, ba wai a bar musu bindiga, wato rabin bindigunsu su ci gaba da kare kansu. An zama wato ƙasa kenan kamar kara zube, wato kowa kenan ya ɗau bindiga ya kare kanshi, in dai su gwamnati za ta ba su dama su riƙe bindigunsu wai su kare kansu.
To amma baka ganin yin biris da su a ci gaba da buɗe masu wuta hakan ba zai zama kamar wata dama ce aka sariyar ba?
Ba na ganin cewa ya dace a yi biris da su ba, biris za a yi da su ba, a'a, za a ba su dama ne su tuba, ba wai a zo a yi sulhu da su ba. Abin da nake cewa kenan. Sannan kuma maganan wato wuta bai kamata a kakkauta ba, duk da suna wannan tsitsi din kamata ya a ci gaba da zuba musu wuta, a tabbatar da cewa ba su samu damar numfasawa sun fara kai hare-hare cikin al'umma ba. Sulhu ne wato na a zo a zauna akan teburi da su a tattauna su gindaya sharuɗa, wannan ne nake ganin ba daidai ba. Amma idan akwai waɗanda a cikin su suke cewa suna so su tuba, to irin waɗannan idan suka zo suka miƙa wuya bai kamata a ce za a yaƙe su a kashe su ba, sai a kama su, in ya so a yi bincike, a haɗa kai da al'umma da masana da gwamnatoci, in an ga dacewar cewa a yafe musu bayan an tabbatar da tubansu, to a nan sai a yafe musu, amma a ɗau matakan da za a tabbatar da cewa ba su koma ruwa ba.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan, mai bincike a cibiyar Tony Blair da ke birnin London. To bayan kammala tantance mutum 45 da Majalisar Dattawan Najeriya ta yi daga cikin 48 da Shugaba Bola Ahmed Tinubu yake son ya naɗa su a matsayin ministocinsa, ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya sun soki jerin ministocin da ta ce suna cikin waɗanda ake zargi da rashawa. Ƙungiyar CISLAC, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin, ta ce babu wani mizanin da za a yi amfani da shi wajen auna ci gaban Najeriya a ɓangaren yaƙi da rashawa, kasancewar an koma inda aka fito. Ga rahoton da Zubair Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Ƙungiyar ta CISLAC ta kuma ce tamkar mayar da hannu agogo baya ne irin yadda shugaba Tinubu ya mika sunayen tsofaffin gwamnoni da wasu shafafu da mai da ake zargi da aikata manyan laifukan da suka shafi cin hanci da rashawa domin naɗa su mukaman ministoci. Shugaban ƙungiyar Auwal Musa Rafsanjani ya ce sun yi mamakin yadda aksarin waɗanda aka naɗan na da tabo a jikinsu.
Sakatare na gwamnati shi da kansa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa tana bincike a kansa, bata share shi ba kuma. Sa'an nan gwamnoni suwa da ake binciken su akan cin hanci da rashawa.
Kamar duka abubuwan da ka faɗi, ka ce ana ci gaba da yin bincike, wato ba a ma tabbatar da zargin ba. Yanzu wani mizani kuka yi amfani da su wajen ƙarfafa zargin da kuke na cewa waɗanda shugaba Tinubu ya mika a naɗa su mukaman ministoci na da laifukan da suka shafi cin hanci da rashawa?
Akwai hujjoji tun da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suna bincike a kansu, kuma suna da cikakkun shaidodin yadda suka yi abin da ba daidai ba wanda yake dokar ƙasa, wanda a ƙa'ida inda muka sani shine idan ana binciken ka da irin waɗannan laifuffuka, kafin a ce an baka mukami a dace a ce sai an kallama wannan bincike kotu, ko kuma bincike ya tabbatar da kan cewa kuna zargi da ake akan ka baka da su, to ba matsala akan baka wani iko don ci gaba da jagoranci a ƙasa.
Rafsanjani ya kuma bayyana sabbin naɗe-naɗen a matsayin ja ya faɗo ja ya ɗauke ne.
Bai daidai da yadda ake tsari tafi da al'amura ba a duniya, kuma a Najeriya ma ba haka ake ba. To amma in aka ce za a ci gaba da wannan, za a ringa ba wa mutane tukuicin irin laifuffukan da suka yi ne wanda ba daidai ba. Me yasa ba za a ɗebo mutanen da ba su da waɗannan matsalolin ba, a yi kuma 'yan Najeriya ne?
A da farko kun sha sukar gwamnatoci a matsayin ba su motsa ba ko kuma ba su yi komai akan lokaci ba, amma zuwan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fara da bincike da kanta ita hukumar EFCC. Baya ga haka akwai shi gwamnan babban banki wanda ana gudanar da bincike akan shi. Duka waɗannan ba abubuwa ba ne da suka nuna cewa wannan gwamnati tana yaƙar cin hanci da rashawa?
A'a, ai shi wannan gwamnati daban bata ce ma daman tana da sha'awar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Saboda haka duk abin da take yi yanzu wasu dalilai ne daban.
Ya ce dalilin ci gaban manyan ƙasashen duniya irin Burtaniya da Amurka na da nasaba da tabbatar da waɗanda ke shugabantar jama'a Na nesanta kansu da cin hanci. Kana yadda Najeriya ke fama da kalubalen talauci, sabbin naɗe-naɗen mukaman ministoci na iya zama kamun gafiyar baidu. Zubairu Ahmad Kasrawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu bari mu nufi ƙasar Indiya, inda kotun koli a Indiya ta ce za ta sanya ido kan dukkanin rikice-rikicen da aka yi cikin watanni 3 na tashin hankali wanda ke da nasaba da ƙabilanci a jihar Manipur da ke arewa maso gabashin ƙasar. Jihar dai mai iyaka da Myanmar ta fuskanci tashin hankalin ƙabilanci tsakanin al'ummar Meitei da Kuki, inda aka kashe sama da mutane 150. Ga fassarar rahoton editan BBC na yankin kudancin Asiya, Ambrasan Ethirajan.
Hukuncin baya-bayan nan na kotun ƙolin na zuwa ne bayan da alƙalan suka soki binciken da 'yan sanda suka gudanar a jihar Manipur. Sun ce a bayyane take cewa an saba wa tanade-tanaden kundin tsarin mulki a jihar ta Manipur ɗin tun bayan da aka samu barkewar tashin hankali a watan Mayun da ya gabata. Alƙalan sun ce za su naɗa wani babban jami'in ɗan sanda da ya ritaya wanda zai jagoranci ƙararrakin da ake gudanar da bincike a kansu tare da gabatar musu da rahoto bayan kammala binciken. Wani hoton bidiyo na wasu mata biyu 'yan kabilar Kuki da aka yi wa tsirara da ya bayyana a watan da ya gabata, waɗanda aka ci zarafinsu a lokacin tashin hankalin, ya janyo fushin al'ummar ƙasar. Kotun ƙolin ta kuma naɗa kwamitin da ya ƙunshi alƙalai mata uku da suka yi ritaya daga aiki da aka ɗora wa alhakin gudanar da bincike akan matsalolin jin ƙai da suka taso a lokacin tashin hankalin. Rikicin mai nasaba da ƙabilanci ya faru ne bayan shirin inganta matsayin ƙabilar Meitei a cikin al'umma, wanda ya ba da damar a ƙara musu kaso a guraben ayyukan gwamnati da damar mallakar filaye. Sai dai 'yan ƙabilar Kuki da sauran ƙabilu sun nuna adawa da haka, suna masu cewa wannan zai hana su samun filayen kakanninsu. An dai tura da dubban jami'an tsaro zuwa jihar ta Manipur domin dawo da doka da oda.
A gaida Raliya Zubairu, sai kuma labaran wasanni ga Muhammad Abdu.
Idan an jima Colombia da Jamaica za su buga wasan zagaye na biyu a gasar cin kofin duniya ta mata da yake a Australia da New Zealand. Duk wadda ta yi nasara za ta kai zangon dab da na kusa da na ƙarshe. Bayan nan za a ke cire ne tsakanin Faransa da Morocco. Wannan shine karan farko da Morocco ke buga gasar wadda ke wakilta Afirka bayan da aka yi waje da Afirka ta Kudu da kuma Najeriya. Super Falcons ta yi ban kwana da gasar bayan tashi ɓaci a wasa da Ingila har da ƙarin lokaci a jiya. Ingilan ta kai zagayen kwata final da cin 4-2 a bugun daga ke sai mai tsaron raga. Ita kuwa mai masaukin baki Australia ta kai bantanta bayan da ta ci Denmark 2-1. Paris Saint-Germain ta ɗauki aron nan ƙwallon tawagar Portugal Goncalo Ramos daga Benfica domin ya taka mata leda zuwa ƙarshen kakan nan. Mai shekara 22 ya ci wa Portugal ƙwallo uku rigis a bara a gasar cin kofin duniya Qatar, inda manyan ƙungiyoyin Turai suka yi tara rububin ɗaukar sa. Ya zira ƙwallo 27 a wasa 47 a Benfica a kakar da ta wuce. Southampton ta ƙi sallama ta yi karo na uku da Liverpool ta yi wa Romeo Lavia. Dan wasan mai shekara 19 ɗan ƙasar Belgium an kiyasta darajarsa ta fam miliyan 46, daidai da sama da naira biliyan 54. Amma ƙungiyar tana so a biya ta fam miliyan 50, kwatankwacin sama da naira biliyan 53. Dan ƙwallon ya koma Southampton daga Manchester City kan fara kakar bara kan sama da fam miliyan 10 kenan, kusan sama da naira biliyan 11. West Ham United na son ɗaukar 'yan ƙwallon Manchester United biyu Harry Maguire da Scott McTominay, yayin da Gianluca Scamacca ya bar ƙungiyar zuwa Atalanta mai buga Serie A. Sai dai West Ham kuma tana tattaunawa da Ajax kan ɗaukar Edson Alvarez na Mexico. Dan Evans ya caskara Talon Crespo da ci 7-6 6-3 ya lashe ATP 500 a Washington. Kofi ne biyu da ya ɗauka a tarihinsa na shekara 17 yana buga ƙwallon tennis.
Madalla, a gaida Muhammad Abdu wanda zai sake dawa a cikin shirin hantsi da cikakkun labaran wasanni. To sauraro, mun wallafa sabbin labarai a shafinmu na intanet. Babban labarinmu shine zaɓin da ECOWAS ke da shi na kawar da masu juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Akwai labarin wasanni inda Harry Kane ke son barin Paris Saint-Germain, yayin da Liverpool kuma za ta sake tuntuɓa kan Andre. Akwai kuma labarin da ke cewa lugudan wuta ne ya sa 'yan fashin daji neman afuwa. Sannan kuma majalisa bata tabbatar da El Rufa'i ba a matsayin minista. Shin siyasar Imran Khan ta kare kenan bayan ɗaure shi a gidan yari? Sai kuma bidiyon da ke Cewa albarkar shayar da jariri nonon uwa duk suna nan a shafin namu. Kuma iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Raliya Zubairu ta haɗa shi, Ahmad Wakili ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirinmu na hantsi.